Dogon tunanin da na yi, zama a wannan wajen nasu ba shine mafi alkhairi ba. Da so samu ne gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta ganin an maida wayanda suke wannan yankin, wanda suke tsawon shekara 10 sun yi gudun hijira ba sa wannan yankin nasu. So gani nake zai fi a ce an yi iya bakin ƙoƙari an magance tsaron da za a samu a maida su su ci gaba da gudanar da rayuwarsu da mu'amalarsu na yau da kullum. Wallahi tallahi suna cikin yanayin da wallahi sai mahukunta sun je sun ga halin da suke ciki, musamman wayanda suke Auno da kuma wanda suke Baga da wanda suke Nijar, irin su Difa da su Seyem da su Bosso da sauransu. Suna nan ba za su kirgu ba, suna da yawa sosai. Na taho da wani ƙorafi ne akan abin da yake faruwa da 'yan uwanmu 'yan gudun hijira na jihar Borno State.
Ma'ana me ke faruwa da su? Masu kallon ka za su so su ji wani irin hali suke ciki.
Abin da yake faruwa da su, halin da suke ciki na rashin ko in kula da gwamnatin take gudanarwa a tsakaninsu, saboda yanayin da suke ciki yanzu kusan shekara 10 kenan da yin gudun hijira daga garin Malam Fatori, Abadam Local Government. Su suna fama da matsalar rashin abinci da rashin ilimi na yara da kuma ƙunci na rayuwa da suke fama da shi a wannan yankin.
Amma ba ka gani kamar abin da ya shafi ƙuncin rayuwa wani yanayi ne da Najeriya ta tsinci kanta daga ciki, ba iya al'ummar da suka gudun hijira a Borno State ba?
Eh to, abin da nake son ce a nan, mutum an raba shi da muhallin shi da gidan shi, hanyar da yake zuwa ya je ya nemi abinci da noma da kasuwancin da zai je yayi, duk wannan abun an riga an kore shi daga wannan yankin nashi. Ina ganin kamar wannan abu ne wanda ya kamata a ce an taimaka musu ta yadda za su samu su fita daga cikin ƙuncin rayuwar da suke ciki ko raɗaɗin da suke ciki a rage musu.
Amma kamar a wane ɓangare ne kake gani gwamnati ba ta kula da su na wurin tallafa musu?
Eh to, ɓangarorin sun kasu kamar a yankin Baga Local Government da Abadam. Yankin Baga da Abadam.
To me suka fi buƙata a yanzu misali?
Gaskiya a yanzu a halin da suke ciki, abin da suka fi buƙata abincin da za su ci. Saboda ko a jiya akwai wani dattijo da ya gudo daga wani camp na gudun hijira akan yana bani labarin halin da yake ciki na a wuni sau ɗaya yake samun abincin da zai ci, kuma kusan haka suke rayuwa a wannan wajen na tsawon wannan shekaru.
To kana gani wannan wani ɓangare ne na abin da ya kamata gwamnati ta yi amma ba ta yi ba ko yaya?
Eh gaskiya wannan wani ɓangare ne wanda gwamnati ya kamata a ce ta yi iya bakin ƙoƙarinta a kan shi, saboda yanayin halin da mutane suke ciki, mutum ya taso yana tafiyar da rayuwar shi mai kyau, sannan kuma yana samun abin da zai ci ya sha, ya yi buƙatun rayuwar shi. Ya kasance an kawo shi wani wajen ajiye shi wanda kuma ba a kula da yanayin abincin da zai ci, balantana kuma sauran abubuwa da ya shafi rayuwar shi.
Amma ba ka gani hakan shi ne ya fi zama alheri a gare su, duba da halin da yankin nasu ke ciki ya sa gwamnati ta killace su domin ba su tsaro da kuma kiyaye lafiyarsu?
Gaskiya a ni iya dogon tunanin da na yi, zama a wannan wajen nasu ba shi ne mafi alkhairi ba. Da so samu ne gwamnati ta iya bakin ƙoƙarinta ganin an maida wayanda suke wannan yankin, wanda suke tsawon shekara 10 sun yi gudun hijira ba sa wannan yankin nasu. So gani nake zai fi a ce an yi iya bakin ƙoƙari an magance tsaron da za a samu a maida su su ci gaba da gudanar da rayuwarsu da mu'amalarsu na yau da kullum.
To amma batun tsaron lafiyar tasu kuma da rayuwarsu fa, in suka koma za su ci gaba da ayyukansu da sana'o'insu, ba ka gani za a iya komawa gidan jiya?
Wannan kuma ya danganta da yanayin tsaron da gwamnati ta ba da akan wannan abun, saboda duk abin da gwamnati ta yi niyyar aikatawa ko kuma ta yi niyyar aiwatar da shi, insha Allahu ta'ala yana ganin in dai an yi shi da kyakkyawan niyya, insha Allahu za a samu nasara akan haka.
Amma batun lafiyarsu fa da kuma wurin zama, ba sa da matsala kan wannan?
Akwai matsala, saboda duk gidajensu da suke wannan wajajen, duk sakamakon wannan abun da ya faru an rurrusa wannan gidajen da suke, saboda dole sai gwamnati ta iya bakin ƙoƙari wajen gina musu ko kuma ba su wani muhalli wanda za su ɗan zauna kafin nan a gyaggyara abubuwan da.
Wai a sansanin 'yan gudun hijiran akwai kula da lafiyarsu da ake yi, misali idan mutane ba su da lafiya ko kuwa yaya?
Gaskiya babu wani kula da lafiyarsu da ake yi. Wallahi tallahi suna cikin yanayin da wallahi sai mahukunta sun je sun ga halin da suke ciki, musamman wayanda suke Auno da kuma wanda suke Baga da wanda suke Nijar, irin su Difa da su Seyem da su Bosso da sauransu. Suna nan ba za su kirgu ba, suna da yawa sosai.
Wani kira kake da shi daga ƙarshe musamman ga ita wannan gwamnati taku na ganin ta tallafa musu?
Ni kiran da nake da shi a nan shine ina kira ga Gwamna Zulum da a iya bakin ƙoƙari, saboda yana iya bakin ƙoƙarin shi, amma mahukunta wanda ake sawa su yi wannan abun ko kuma wanda ake ba su nauyin wannan haƙƙin a kansu ba sa sauke wannan haƙƙin da yake kansu. Ina roƙon Gwamna Zulum mai albarka da ya taimaka akan wani al'amarin, saboda mutane suna cikin wani yanayi.